Darasin da za mu yi magana a kai kusa daga cikin ƙalubale ne ga rayuwar mutane baki ɗaya, don kusan shi wannan maudu'i da malam zai yi bayani a kansa, babu ɗaya daga cikinmu wanda ya wadatu daga barinsa. Kowa yana buƙatuwa na daga magana tarbiyyar ƙwaƙwalwa. Tarbiyyar ƙwaƙwalwa, malam, wani aka ce masa tarbiyyar ƙwaƙwalwa ba maki sai ta lissafi, to kamar yaya, kamar yaya? To tarbiyyar ƙwaƙwalwa kamar me kenan, malam?
Na wato tarbiyyar ƙwaƙwalwa wani abu ne da yake nuna yadda mutum ya kamata ya sarrafa kwakwalwarsa ta hanyar yadda zai hori kwakwalwar, me ya kamata ta yi tunani, me ya kamata ta hango, me ya kamata ta tantance. Wato ita ƙwaƙwalwa wata na'ura ce da take tafi da ɗan adam, take sarrafa ɗan adam. To ita karan kanta tana buƙatar a programming ɗinta, kamar da muka sani ne yanzu kamar waya da kwamfuta, ai kaga programming ɗinsu ake. To ita karan kanta ƙwaƙwalwa tana buƙatar yadda ya kamata a tsara ta, ta yadda za ta iya kallon abu yadda ya kamata ta kalle ta, ta kuma yi tunanin abu yadda ya kamata ta yi tunaninta, ta ƙudurce abu yadda ya kamata ta ƙudurce. So ita ƙwaƙwalwa, kamar yadda na faɗa, ita ce ainihin injin na ɗan adam gaba ɗaya. To saboda haka tana buƙatar horaswa, wato shine abin da ake cewa tarbiyya, a mata training, a yi mata horarwa ta yadda ya kamata ta yi waɗannan abubuwa. Shi yasa muke ce da ita tarbiyya ta ƙwaƙwalwa. Kuma za mu ji da kansa Allah subhanahu wataala yana cewa, sai da rantsi da abu takwas a cikin Alƙur'ani, yana cewa: والشمس وضحاها والقمر إذا تلاها والنهار إذا جلاها والليل إذا يغشاها والسماء وما بناها والأرض وما طحاها ونفس وما سواها فألهمها فجورها وتقواها. Sai ce قد أفلح من زكاها وقد خاب من دساها. Mai sauraron ile ce, a to wannan ai zuciya ake magana. To ita zuciya ai ba ta da wani abin da take sai abin da ƙwaƙwalwa ta halba mata. To kaji kuma, to kaji tasirin ita, duk abin da kaga zuciya ta kullata, to da ƙwaƙwalwa take sauka. Ba san ko malam ya fahimci magana.
Eh, ai yanzu ka san yana wakiltar duniya ne.
Yawwa.
Eh, yana wakiltar duniya.
Kwaƙwalwa take sauka. Idan kwakwalwar ba ta ga abin a yadda abin ya kamata zuciya ta ɗauka ba, to zuciya ba ta ɗauka ba. An fahimci Hausa na ko? Wani connectivity, wani ittisal, wata sadarwa ne tsakanin ƙwaƙwalwa da zuciya. To amma ita zuciyar ba ta yin komai sai abin da ƙwaƙwalwa ta tura mata. Bari in baka misali. A ni da kai yanzu, da za a je a ga ka rungumi mahaifiyarka a bainin jama'a, inda wasu za su ji kunya. Haka ne? To me yasa? Haramun ne? Abu ne mara kyau? Bal ma yana nuna soyayya. Haka ne? To amma a yanayin ƙwaƙwalwa da ka renu a ciki, ko al'ummar da kake ciki ta renu a kai, sai ta gan shi wani bambara kwai. Ya wannan malamin babba da shi ya je rungumi wannan tsohuwar a cikin, ka fahimci Hausa na, ko da ko sun san mahaifiyar ka ce, sai su ga kai ko ka rungumi matar ka a bainin jama'a, sai ka kai wani abu ya saba wa al'adar ƙwaƙwalwa yadda aka tsara ta, yanayin environment, wato yanayin nahi da ta samu kanta. Ka fahimci magana nan? To ko da yakka ce ma a ce ta zo ta rungume ka a bainin jama'a, kaga duk wayannan abubuwa abu ne da yake abun ban so ne.
Abin so ne.
An fahimci Hausa na? To amma ƙwaƙwalwa tana karanta wani abu daban, sai zuciya ta rasu da wani abu daban, shikenan. To abin da nake faɗa a nan, ita zuciya duk abin da kaga taso ko taki, wani abu ne da ita kwakwalwar take gaya mata abin so ne ko abin ki. Yanzu misali, bari baka misali na ƙarshe. Da ni da kai yanzu za a tattaro a muna zaune nan, a ce an karrama mu, sai a zo mana da kyankyaso, soyayyen kyankyaso a Kaga cewa da ce subhanallah.
Subhanallah.
Ko ba haramun ba ne cin kyankyaso, amma da ni da kai kwakwalwar mu tana kallon, in ka kalli kyankyaso muna tuna wani wuri ne na kazanta.
Gaskiya ne.
Haka ne? Amma kuma yanzu al'ummar da kake ciki za ka ga ana cin fara da wani abu, duk da ba ina ƙoƙarin kwatanta fara da kyankyaso ba ne, amma kusan the same species ne, wato wasu jinsin su guda. Abin da ke son fara kenan. Ka fahimci magana? Jinsin su guda. To amma da yake kwakwalwar ka kullum tana tuna wancan gurin da ake samu kyankyaso ne, to sai kaga ko da wannan an yi mata gidan gona ne aka je aka tsaftace ta, ma'ana ba bari ta shiga kazanta ba, inda aka kawo sunanta kyankyaso, to kwakwalwar ka zai dinga ringing, zai dinga halbawa cewa wannan abu abu ne da ni ba zan ci ba.
Gaskiya.
Ina kyamar wannan abun, ba dan abin haramun ba ne, ko da ko me yake yi, sai ka dinga tuna wancan Yanayin.
yanayi.
To kwakwalwar ka ce, to zuciyarka ta ji menene ba ta son wannan abu. Allah sa an To wannan shine tasirin da ƙwaƙwalwa take yi a cikin rayuwar ɗan adam.
An fahimta.